Fa'ida ta takwas ita ce, wane ne zai tsira daga azabar kabari, ko kuma ba azabar kabari ba, a fitinar kabarin gaba ɗaya? Kamar yadda na ce, fitnatul kabar shine su'alu munkarin wa nakir, shine wannan tambayar kabarin. Fitnatul kabar daban, azabul kabar daban. Wanda za su tsira daga shi, hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya mutuwar shahada ba za a masa tambaya a kabari ba. Wanda ya mutu a wurin yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ba za a masa tambayar kabari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bi barikati suyufi ala ru'usihim fitna. Ya ce su an gama musu jarabawa, tunda yana jin ƙarar takobi bai gudu ba akan la ilaha illallah, to wannan ya cece shi, ba wanda zai zo ya masa tambaya. Mutum na biyu waɗanda za su tsira shine almurabitun, waɗanda suke tsayawa domin su tsare musulmi da musulunci, suna tsare musu dukiyarsu da kuma rayukansu. Malamai suka ce jami'an tsaro sun shiga cikin wannan. Malamai suka ce 'yan sa kai waɗanda suke tsayawa su hana kansu bacci, su sa kansu a cikin haɗari saboda abokan gaba kar su zo su taɓa musulmi, su musulmi su kwanta su yi bacci cikin ni'ima ko su yi gadin masallaci. Ɗaya daga cikin wanda zai fi kowa shiga wannan da yardar Allah shine ɗan agaji. Duk wanda ya agaji saboda Allah ya tsare musulmi a inda ake tsoro, ana buga bom, ana wane ne, su kuma tsaya suna sacin mutane, sun san an zo mutuwa su za su fara mutuwa, su tsare dukiyoyin musulmi, su tsare mutane in ana wa'azi, su tsare mutane in ana aikin addini. Su kawai sun tsaya saboda Allah ne, kuma sun san akwai haɗari, akwai wahala su yi wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribatu yawmin wa lailatin khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Mutum ya tsaya ya wuni yayi 24 hours yana aikin duty saboda tsare musulmi, ya ce ya fi alheri da lada sama da mutum ya yi wata guda yana azumi, ya yi wata guda yana sallah. Wa in mata, idan mutum ya mutu kuma, jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'malu, shi duk aikinsa zai ci gaba da gudana a cikin littafinsa. Duk mutum in ya mutu za a rufe fayil ɗinsa, amma wanda yake irin wannan aiki shi za a ci gaba da jera masa aikinsa. Wa ujriya alaihi rizquhu, kuma za a ci gaba da arzikinsa da zai samu a lahira. Wa uminal fattan, kuma shi an amintar da shi, ba wanda zai masa tambaya a kabari. Mutum na uku shine duk wanda ya mutu da ciwon ciki, duk wanda ciwon ciki ne ya kashe shi, sawa'un ciwon cikin mace akan haihuwa, ciwon cikin namiji wanda ya sa masa wata cuta a cikinsa ko kansa a cikin ciki, ko duk wani abu dai in dai a cikin ciki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yaqtulhu batnuhu falan yu'azzaba fi qabrihi. Duk wanda ciwon ciki ne ya kashe shi, to wannan ba za a masa azaba a cikin kabari ba. Mutane na huɗu su ne as-siddiqun, wanda suka kai matsayin as-siddiqun, irin manya-manyan sahabban nan na kusa da annabawa. Waɗannan kai ma ka san ai matsayinsu ya fi na shahidai, shahidi ma ba masu tambaya ba balle su. Sannan kuma sai kan kowa sama da kowa su ne annabawa. Abin da yasa ba za a musu tambaya ba, dama a kansu za a yi tambayan. Don haka su ya za a ya tambaye su? Wani mala'ika ne zai tsaya gaban annabi yana ce masa waye Ubangijinka? Shi da Allah ya aiko shi a duniya, duniya duka ta shaida cewa shi ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya ɗora mutane a kai ta bakinsa suka shiryu. Kaga wannan ba maganar tambaya. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce wannan azaba da ake yi a cikin kabari da kuma ni'imar da take cikin kabari, annabawa suna ji, waɗanda Allah ya ba su dama ma za su iya ji. Ya tabbata cikin aƙidar Ahlus sunna cewa akwai waɗanda Allah yake buɗe musu kunnensu da zuciyarsu su iya jin abin da ake yi a cikin kabari. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai ji abin da ke cikin kabari banda ɗan adam da aljan, amma akwai waɗanda darajarsu ta kai, imaninsu ya kai yanda ba don wannan ne kaɗai yasa suka yi imani ba, dama suna da yaƙinin yuthabbitu Allahu alladhina amanu, to wannan sai Allah ya sa su iya ji. Amma wanda sai ya ji wannan kafin ya yi imani ba za a bar shi ya ji ba, saboda ya zama ya yi imani alladhina yu'minuna bil ghaib. Ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya tare da sahabbai, hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce waɗannan ana musu azaba a cikin kabari, ai sahabban ba su ji ba, shi ya ji. Ga kuma wani lokaci yana tafiya sai taguwarsa ta fara tangal tangal kamar za ta kada shi, sai ce ta ji karan waɗannan ne ana musu azaba a cikin kabari. Sannan haka kuma waɗanda Allah ya nufa daga cikin bayin Allah suna jin irin wannan. Haka kuma ni'imar cikin kabari shi ma ana iya ji. Akwai.
Ko waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke iya kai su matsayin da idan ana azaba wani a cikin kabari za su ji, amma ba za su faɗa ba. So da bawan Allah ne na gaskiya wanda dama ba ruwansa da zai tada fitina. In Allah ya kai shi ya ji wannan, zai iya ji. Malamai da yawa sun ambata, Shekul Islam bin Taimiyya ya ambaci abin da ke nuna cewa shi ma yana ji. Ibnul Qayyim da waɗansu daga cikin malamai. Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz yana ba da fatawa, an tambaye shi akan wannan abun, ya ce wani bawan Allah da na yarda da imaninsa da gaskiyarsa ya taɓa ban labari, ya ce shekara 30 da suka wuce cewa goggonsa ta mutu, suka je suka binne ta. Ce suna binne ta sai ya rinka jin ƙara, ya rinka jin ƙara ana mata azaba. Ya ce wannan mutumin da yake faɗan nan na yadda da iliminsa da imaninsa da gaskiyarsa. Ya ce shi ya zo yana gaya mun da kansa. To kaga akwai mutumin da zai mutu kuma tun a nan duniya Allah ya nuna waɗansu su ji. Sannan an sha ganin mutumin da za a binne shi a tona kabarin saboda wani dalili, sai a zo a gan shi ya zama cikin wani irin mummunan yanayi da yake nuna cewa lallai wannan da gaske akwai abin da aka masa. Ai ba wuta aka bunka a cikin kabari ba, ai kowa ya an sani a cikin kabari rubewa ake yi. A zuwa ga mutum ya zama, amma wannan a gan shi yana nan da gangan jikinsa, amma da alamar duka, da alamar kuna, da alamar launinsa ya canza, a ce da farar fata ne ya zama wata irin halitta mai kama da abun tsoro. Wannan duk ana gani a rayuwa. Akwai kuma wanda za a gan shi kuma da alamar ni'ima. Shi kansa Sheikh bin Baz din ya ba da labari akan, ya ce wani kuma ya ban labari cewa suna tafiya a hanya sai wani dan uwansu ya rasu a cikin daji. Ya ce sai suka je za su haƙa rami su binne shi. Suna haƙawa kuwa ashe daidai wurin kabari ne, su kuma ba su sani ba. Suna haƙawa sai suka ga gawan mutum a kwance. Suna haƙawa suna jin kamshi yana tashi, kamshi yana tashi. Ce suka ci gaba da haƙawa kawai sai suka ga wani mutum yana kwance kamar su masa magana ya amsa. Suka buɗe fuskarsa suka gan shi yana murmushi, kuma ga kamshi yana tashi, suka mayar suka rufe. Tun yaushe ya mutu Allahu a'lam, tun da ba ma alamar kabari a wurin, shekaru nawa yayi a wurin. Kaga na'imul kabar. Yace sai suka je can gaba suka haƙa nasu suka binne a wurin. Kamar yadda kuma wani cikin magabata ya taɓa cewa yana zaune bayan sun binne wani mamaci, suna dawowa sai ga wata tinkiya tana kiwo, sai ga ta ɗaga kanta kamar ta ji ƙara, sai ta yi gudu ta je jikin kabarin, sai ta sa kunnenta a jikin kabarin, sai ta taso a guje. Me ta ji kenan? Allah shi ya san me ta ji. Saboda haka azabar kabari gaskiya ne, kuma ni'imar kabari gaskiya ce. Fa'ida ta ƙarshe ita ce da ya ake samu a tsira. Hanyar da ake samu a tsira abubuwa guda biyu ne. Alƙaulu thabit, mutum ya riƙe imani, ya riƙe aiki na gari. Ba abin da zai tserar da kai a gaban waɗannan mala'ikun wallahi, sai gaskiyar imaninka a cikin zuciyarka da gaskiyar aikinka da yake nuna aikinka akwai ikhlasi saboda Allah kai. To wannan shine yuthabbitullah, sai Allah ya tabbatar da kai. Amma idan ba don shi kake ba, koda kana aikin, waɗannan mala'ikun wallahi in ba Allah ne ya taimake ka akan su ba, ba za ka tsira ba. Su kuma da ba san komai ba sai wanda Allah ya tsirar da shi, ya ce da su ku bar su, ya ce da su ku bar shi. Abu na biyu shine yawan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama kowace sallah sai yayi addu'a, kuma yana yawan maimaita addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Allah ina roƙonka ka tsare ni daga azabar kabari. ‘Yan uwana, wannan ya ishe mu wa'azi, wannan ya ishe mu tunatarwa. A yayin da mumini mai hankali zai yi ta tuna irin wannan yau da kullum, don Allah sharhoriyar wannan duniya za ta yaudare shi? Hayaniyar da waɗansu mutane suke ta yanzu a duniya zai shagaltar da shi ya manta da wannan babban aikin da yake gabansa? Wallahi jama'a, mu ankara, mu ankara akan wannan duniyar. Kuma dukkan waɗanda suka tafi nan wallahi an yi haka da su. Mu ma namu ton ɗin yana zuwa. Duk wanda ka ji ya mutu, to ka tuno da wannan abun, kuma ka tuno cewa ya je an shiga wannan harkar ana yi da shi, in ma fi azabil qabri wa in ma fi na'imiha wa in ma fi na'imihi, ko dai yana cikin ni'ima ko yana cikin azaba, babu na uku a ciki.
Allah Ubangiji, ka amintar da mu a ranar tsoro. Allah Ubangiji, ka ni'imtar da mu a cikin kabari. Allah Ubangiji, ka tsare mu daga azabar kabari, ka tsare mu daga fitinar kabari, kuma Allah ka ba mu nasara a cikin amsa tambayoyin kabari. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.